Assalamu alaikum masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To, Dakta ne mana bayani dangane da abin da ya shafi inda asibiti ya kamata ya kasance.
Na'am.
Na'am. An bayyana mana lallai ya kasance a cikin gari inda matattarar jama'a take haka.
Na yauwa, inda cikin gari wanda shi kamar irin wannan babban asibiti za ka ga an shi a cikin gari ne saboda nan ne mutane suka fi yawa.
Eh. Eh.
Sannan za ka samu cewa duk inda mutane suka fi yawa, to kuma matsaloli na ciwon wata sun fi yawa a wurin.
Haka ne.
To kaga ya kamata suna buƙatar babban asibiti wanda ya shafi kuma na ƙwararru.
Haka ne. Asibiti.
Saboda cewa ya zama cewa akwai yawan mutane, sannan za ka samu mutane da ciwon wata daban daban.
Haka ne to.
To ana buƙatar irin wannan asibitin a cikin gari, a babban gari.
Mm. Eh, to kuma kasancewarsa a cikin gari ai shi ma yana da buƙatar waje na musamman.
Yana,
Saboda kaga akwai kasuwanni, akwai tasha, akwai bakin titi, gasunan dai manyan motoci irin wannan za ka ga.
eh haka ne. Eh, eh, gaskiya dama kamar za a iya ginin wannan asibitin, shi yana buƙatar a gina shi ne a gefen gari haka. Ya zama da cewa ba wurin da yake na cunkoso ba ko na wasu hayaniya da sauransu haka ba.
Mhm. Da cikowa.
Saboda shi abin da ya shafi lafiya abu ne wanda yake buƙatar natsuwa.
Mm. Mm.
Baya buƙatar wuri mai hayaniya da sauransu.
Kuma dai duk rashin ci gaban mu da aka mana nisa shine za ka ga tasha a cikin gari, za ka ga kasuwa a cikin gari.
A cikin yauwa
Kasuwa kuma ita kanta ba wai waje ne wanda ya kamata ya zama da akwai hayaniya ba. To amma rashin tsari mu da muke fuskanta yanzu sai ka ga.
akwai hayaniya, yauwa rashin tsari da sauransu. Yanzu misali irin ƙasashen nan ai za ka samu cewa akwai asibiti a cikin gari. Amma ginin asibitin saboda yake na farko da gini, na biyu akwai wuta, na uku ba sa matsalar ruwa, ba sa matsalar wuta.
Eh, ƙwarai. Mm. Mm.
Ba a ma san shi ba. Idan ka ce ma wani ana ɗauke wuta, zai ce ma, sai ce ma shi bai yadda ba. Idan ka ce ana ɗauke ruwa, zai ce ma bai yadda ba. Saboda wani bai ma taɓa ganin inda aka ɗauke wuta ba ko aka rasa ruwa ba.
Ɗauke ruwa.
So ka ga ginin da ake yi a nan, za a iya gini a ƙarƙashin a ƙasa.
Mm. Mm.
Ya zama da cewa gini ne ya rufe. Ba za ma ko da motoci na wuce ba, za ka in ka shiga cikin asibiti ba za ka taɓa jin hayaniyar ƙarar motan ba.
Kuma dai gine-ginen za ka ga yayi dace da irin mu abin da aka fi sani da GRA.
Saboda yanayin ginin da GRA.
Ita kuma GRA ɗin ya kamata ko ina ne a yi ta.
Ko ina ne a yi ta.
Shi ne daidai zaman mutane. Sai ka ji shiru wajen.
Yauwa shi ka ji shiru. To za ka ji nan in ka shiga cikin asibiti za ka ji asibiti yayi shiru.
To amma mu.
Babu.
Haka ne.
Saboda yanayin wannan ɗin.
Eh.
Garin ya gari ne an gina asibiti tun kafin gari ya cika. Amma kuma da yake gari ya zo ya cika, ya samu asibitin a wurin.
Mm.
Asibitin na nan.
Mm.
Amma kuma an gyara asibiti an mai da shi cewa duk da yawan mutane da yake ba su da hayaniya sosai, amma bai damun mara lafiya.
Mm. Mara lafiya.
Ai idan ka lura a nan ko horn ba a cika ba a danna.
Mm.
Da wuya ka ji sai ka ta yawon kama ba za ka ji wani mai mota danna maka horn ba.
Eh, doka.
Amma mu can ƙaran mashina, ƙaran horn fi an danna da sauransu, hayaniya da sauransu, duk da sauransu.
Mm. Hayaƙi, ƙura duk gasu nan.
Mutum ma zai shigo ma cikin asibiti ya danna horn, ya danna ƙaran mota. Ba a danna horn a asibiti.
Lallai kam.
Amma zai zo ya danna maka. Mara lafiya na kwance. Bai san damuwa, yana son natsuwa. Wani yana cikin bacci ne ka danna ka tada shi. Bai son hayaniya, an mashi aiki yana son hutu ko kuma bai son da su. Za ka ga da akwai irin wannan abubuwan. Shi yasa shi asibiti ke buƙatar wuri ne wanda yake keɓantacce, ba wanda yake ya haɗa wurin hayaniya ba kamar yadda ka yi magana ko kasuwa ko tashan moto ko wani garejin gyare-gyaren kanikawa masu buge-buge da sauransu kamar irin wuraren mu haka da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Baya buƙatar irin ko filin ƙwallo ko kusa da makaranta.
Sai.
Ya firamare ai ta ihu ɗin nan duk baya buƙata.
Haka ne. Mm.
Yana buƙatar wuri ne wanda zai same shi shiru.
Mm.
Ya zama da cewa wurin za ka je shi a natse yake wurin.
Haka ne.
To inda ake asibiti ke buƙata kenan. A nan wurin ake samu. Amma kuma za ka zo an wani lokaci an yi gini, lokacin da aka gina asibitin babu mutane.
Ba mutane wajen, eh.
Amma kuma yau da gobe saboda wuri na ci gaba, ginin ai mutane za su samu asibitin.
Mm.
So amma duk da haka akan tsara ma kuma asibitin canza mai tsarin gini.
Mm. Haka ne.
Za ka ga sun mai gini sun maka kamar na irin nan an yi dogayen benuka masu rufe asibitin.
Eh.
Sai ga an yi ginin ne amma yauwa an yi ginin duk da gidaje ya samu gini ya samu asibitin.
Dogon katanga. Mm. Eh.
Amma da yanda aka yi ginin aka yi benaye ba za ka taɓa jin ƙaran moto ba in kana ciki.
Mm. Mm. Haka ne.
Ba za ka taɓa jin ƙaran wani abu. In ka ji ƙara sai dai in ka fito.
Mm.
Amma kuma gashi a cikin mutane sun zo su samu asibitin. Amma saboda an canza an gyara wurin ya zo ya zama haka. An yi wannan ɗin shi.
Mhm. Haka ne. To, Malam Allah ya saka alkhairi. Sai kusan kamar abu na ƙarshe shine kusan ma an taɓo shi a cikin bayanai shine rabe-raben shi asibiti ɗin.
Asibitin ba eh haka ne da yake mun ɗan taɓo shi a cikin shi rabe-raben asibitin shine cewa za ka ga akwai asibiti na ƙaramar hukuma, na jiha, na wannan.
Eh.
Sannan abin da muke so mu magana kamar ƙwarewa abin da ya shafi asibiti, akwai abin da ake ce ma teaching hospital, akwai abin da ake ce ma specialist hospital.
Haka ne. Eh. To.
To su wannan abu biyu a shi teaching hospital shine cewa asibiti ne na ƙwararru amma na jami'a ne.
Mhm. To.
Yana ƙarƙashin jami'a ne, makaranta masu koyar da ma'aikatan lafiya, likitoci.
Haka ne. Mhm. Eh.
So dole su kuma suna da asibiti wanda ake ce mishi teaching hospital. Shi wannan asibitin zaka samu cewa shi yana da ƙwararrun malamai na asibiti.
Mm.
Zaka samu cewa nan ake zuwa a koya ma duk wani ma'aikacin lafiya.
Eh.
Unguwan ne,
Mm.
shi likitan ne, a nan ake koya mashi aiki ya ƙware.
Mm. Bayan ya je yayi karatu a aji sai ya zo yayi shi a aikace.
Yana karatun aji sai zo yi a aikace.
A aikace.
So a nan asibitin ake koya mashi ya ga yadda ake kuma ya koya.
Mm.
A nan zai ƙware saboda akwai ƙwararru a wurin.
Haka ne, haka ne.
So a nan asibitin zaka samu cewa duk mutum kamar lafiya je wannan asibiti, zaka samu ya je asibiti ne wanda yake za akwai ƙwararru a wurin sosai.
Haka ne.
Wanda duk wanda aka samu ƙwararre ne zaka same shi akwai shi a wurin.
Mm.
Nan ne kuma ake yaye ƙwararrun.
Haka ne. Mhm.
A nan ne mutum zai koyi aiki kuma ya zama ƙwararre.
Shi ake cewa teaching hospital da turanci.
Shi ne ake kira teaching hospital a turanci. Asibiti ne na koyar ma ɗaliban jami'a.
Mm. Ko da wasu ma ana cewa asibitin koyarwa.
Yauwa, na jami'a.
Eh.
Wanda ake ana koyar da ɗalibai ne 'yan makaranta masu karatar aikin likitanci, aikin lafiya. Ana koya musu yadda ake koyar da aikin a aikace.
Haka ne.
Bayan an musu aiki, an koya musu a aji da bayani da rubutu da gwadawa, to idan aka tafi sai je su ga yadda ake yin shi a aikace har su ma su rinƙa yi.
Mm. Mm.
Daga nan har su ƙware.
Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma za ka samu cewa shi asibitin akwai ƙwararru kuma daban ta kowane fanni.
Mm.
Shi a wannan irin wannan asibitin ba za ka samu cewa an samu ƙwararre ba ne wai a fannin ɓangare ɗaya, ɓangaren ƙashi, ɓangaren da kowane ɓangare akwai.
Mm. Mm. Eh.
Saboda asibiti ne na ƙwararru, na koyar da ƙwararru.
Mhm.
Ana so a koya mutane fannuka daban-daban. So kowane fanni na lafiya akwai ƙwararre a wurin.
Haka. Eh. To.
So in ka je asibitin, shi yasa za ka samu cewa da yawan in ka je asibiti duk wani ciwo da kake ji da shi, to za a yi maka maganin shi a wurin.
Mm.
Saboda duk wani ƙwararren, duk wani fanni na lafiya akwai shi a wurin, kuma akwai ƙwararre a wurin.
Mm. Mm.
Saboda ana koyar da mutane saboda su zama su ma ma'aikatan lafiya.
Haka ne. Haka ne. Mafi yawan mutane ma za ka ga an ɗauki cewa aka ce teaching hospital ko asibitin koyarwa ɗin da ake cewa, an fi tunanin cewa lallai babban asibiti ne wanda ake samun wani fata idan aka je nan za a samu wani fata.
Eh, haka ne. Yauwa, eh, babban asibiti ne. Aka je wani ƙwarai gaskiya. Saboda yana daga cikin cewa ma idan dai aka je asibitin za ka samu cewa kowane matsala ne idan dai in dai ba a samu wannan ba a same shi a nan, to za ka ji kawai kusan
Mm. Mm. Sai dai ace a je waje ko a bar ƙasar.
sai dai ka ji an ce a bar ƙasan.
Eh. Saboda duk wasu na'urori an kawo su wajen saboda koyar da ɗalibai.
Ka fahimta? Duk wasu na'urori a ƙasan, eh, a ƙasan ɗalibai da sauransu. To za ka samu cewa a irin ƙasashen mu duk wani abubuwa da masana suna wurin da wasu kayan aiki.
Haka ne. Mm.
To kuma matsalar da ake samu da yawan wasu kayan aikin babu. Kamar irin kayan aikin da za ka samu a nan babu su a can.
Mm.
Wasu kayan aikin sai dai ka gama gani a nan. Ko da ka koma ƙasanka ba za ka gansu ba.
Haka ne.
Saboda babu.
Eh.
Ba a ci gaban da aka kawo su ba. Sannan ma za ka samu cewa masu iya amfani da su ɗin ma babu.
Ko haka ne. An dai mai da mu baya ta ƙarfi da yaji.
An mai da mu ko mun mai da kanmu baya.
Haka ne.
Ka gane? To sannan kuma akwai abin da ke specialist hospital. Shi kuma asibitin shi kuma na ƙwarewa ne a fanni daban.
Mm.
Shi kuma yana da bambanci wancan.
To.
Wancan asibitin ƙwararru ne.
Amma kamar general ne.
Yauwa, shi ƙwararru ne na kowane ɓangare. Shi kuma wannan asibitin na ƙwarewa ne na fanni.
Mm.
Misali asibitin da ya ƙware a fannin ido, asibitin da ya ƙware a fannin ciwon kunne da hanci, asibitin da ya ƙware a ciwon ƙwaƙwalwa.
Mhm. Mm. Mm. Haka ne.
Kaga wannan shine special hospital kenan.
Eh, iya wannan kawai yake.
Iya wannan kawai ya tsaya. Duk abin da ya asibitin da ya shafi masu ƙwaƙwalwa, idan ka wuce wannan ba za su taɓa maka ba.
Mm. Mm.
Amma shi specialist hospital, teaching hospital, shi kuma da ƙwaƙwalwan, da idon, da hancin, da jikin, da komai, da ƙashi, kowane ɓangare.
Mm. Haka ne.
Sannan kuma akwai asibitin ƙashi na ƙwararru na ƙashi. Shi kuma duk wani abu da ya shafi ƙashi can za a kai ka.
Mm.
To amma kuma su wacce asibitin na koyarwa su ma suna da ƙwararru a wannan fannin.
Eh, wannan ɓangaren.
Saboda su suna koyar da mutane ne. So amma kuma akwai asibiti specialist asibiti wanda ke kuma sun shi da musamman daban da wannan yake da wannan.
Eh. Mm.
So wani abu guda kuma abin da nake so maka magana shine cewa kamar na ƙasashen da suka ci gaba, kamar yadda ake cewa special hospital, specialist hospital, asibitin ƙwararru, ko kuma asibitin na ƙware na fanni kaza da ya ƙware.
Haka ne. Mm. Mm. Eh. Mm. Eh.
Haka kuma abin da ya shafi medical lab, wato waɗannan masu gwaje-gwaje na jini, akwai ƙwararru su kuma.
To. Eh. To shi ma akwai ɓangare ɓangare.
Akwai ƙwararrun shi. Su a nan kamar yadda zaka an ce ma ƙwararren asibiti na fanni kaza na ƙware a fanni kaza, haka kuma na bincike.
Mm. To.
Duk wani ɗakin gwaje-gwaje na ake kiran shi a turance lab na gwaje-gwaje, su ma akwai fannin ƙwarewa.
Mm. Mm. Eh, kama.
Duk ciwon da kake tare da yake damun mutum, za a ce mashi ka tafi lab kaza ne.
Mm.
Su sun ƙware akan ciwo na kaza ne.
Haka ne.
Haka ne. Misalin haka kamar mu a nan za ka ga idan mace tana da juna biyu, akwai irin gwaje-gwajen da ake wai na yaron da yake cikinta ya lafiyarsa take.
Yauwa. Ya lafiyarsa yake.
Ba wai ita ba, a'a, yaron da yake cikinta.
Yauwa.
Ya halittarsa za ta kasance, ya duk dai haka shi ma za a bi sassan jikinsa.
Sassan jikin shi a duba. So yauwa, to kaga su ma su nan akwai wannan ƙwararrun wanda ba ko ina ake.
Eh, ya kai wasu watanni kafin a kai ga haihuwa. Eh, lallai za ka ga ko anan ma za ka ga ba ko ina ake yi ba, akan tura mutum ne.
Yauwa, to mu a can babu.
Eh. Mm.
So da yawan wani lokacin akwai abin da inda za ka iya magana akan shi, saboda wani rashin sani ko bai sani ba zai ce ma a'a ba haka ba ne. To shi mai wannan gwaje-gwajen idan yanzu za ka zo ka ce mishi ai bai kamata a can irin ƙasashen mu, ai bai kamata ya kaza ba saboda shi bai ƙware akan wannan abu ba.
Mm.
Zai ce ma ai zai iya.
Mm. Haka ne.
Su ko a nan saboda zai ce maka ai ba fannin shi ba ne. Da ka zo za a ce fannin a'a, yanzu misali kamar abin da ka mace ce mai juna biyu ta je wurin lab gwaji, a'a zai ce maka a'a ki tafi wuri kaza ne saboda akwai wurin gwaji na ƙwararru na fannin wannan.
Lallai kam. Mm, ƙwarai da gaske.
So idan mutum ma misali yana fama da HIV ne, akwai wuri na ƙwararru na gwajin HIV.
Mm.
Saboda haka duk wani ciwo na jikin mutum da ake so a gwada wani abu, akwai fanni kamar yadda yake asibiti na ƙwararru na fannin ƙwarewa akan wannan, haka shi ma wurin wannan gwajin akwai shi.
Mm. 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 To.
To abin da yake fata ya kamata mu samu kenan a irin ƙasashen mu, ya zama da cewa kowane fanni na ƙwarewa ya zama da cewa akwai shi.
Eh, eh. Mm.
A cire san rai, a cire duk wani abu, a yi ma al'umma aiki, a kuma samar da abin da ya kamata a yi.
Haka. Haka ne. Eh.
Ya zama cewa akwai wannan ƙwarewan.
Mm.
Ba wai kawai dan musamman an ce misali yanzu shi ya iya gwada ka shiga an ce nan lab ba ne, ɗakin gwaje-gwaje ba ne, ko sai mutane su shiga.
Eh.
Da sun zo sai ya zama da cewa kowane cuta za a gwada a wurin, ba haka ba ne.
Haka ne, haka ne. Mm.
Akwai kayan gwaje-gwaje ma da babu shi a nan a wannan wurin gwajewa, amma ba za su faɗa maka ba.
Haka ne.
Saboda su a lokacin abin suke so su samu gudu kuma kar a ce sun gaza.
Mm.
Ba aikinka ba ne.
Haka ne.
Kamar yadda idan misali yanzu da ake cewa asibitin ƙashi na ƙwararru, idan da za misali Allah ya kyauta mutane sun yi hatsari aka ɗauko mutane amma wani ƙashin shi ya karya, ba za a ce a kai shi asibitin ƙashi ne.
Mm.
Saboda menene? Saboda wannan asibiti sun ƙware a fannin ƙashi ne. So haka shi ma ɓangaren gwajin jini ko gwajin ciwo ko gwajin mutum ko gwajin wani abu, shi ma akwai wannan ɓangaren na wannan ɗin.
Mm. Mm. Na ƙwararru.
Yanzu akwai nan fannin shi lab ne, amma abin da suka ƙware akan hepatitis ne kawai. Hepatitis ne suka ƙware, C ko da sauransu ko B da sauransu.
Mm.
Su wannan ita hepatitis ɗin sun ƙware wurin gwada shi kawai.
Haka ne.
Kusan gaba ɗaya duk Middle East su ne za ka su suke da wannan abubuwan.
Mm.
Duk nan Middle East a duniya, a nan Middle East gaba ɗaya su suke da wannan ƙwararrun a nan.
Eh.
Shi wannan ciwon za ka samu cewa mu ana cewa a Najeriya idan ma mutum ya kama suka ce ai mutum shi kenan ya mutu.
Masha.
Su a nan ma suke ɗaukan shi abu mafi sauƙi ma da za a baka magani shi kenan ka sha.
Gwada mutum a ba shi magani.
A baka shi magani shi kenan ya gama wannan ɗin shi.
Haka ne.
To kaga suna da irin wannan.
Eh, lallai kam.
So amma mu matsalar da ake samu, za ka samu mutum yana da wannan matsala amma sai a ce maka lab ɗaya ne zai yi gwajin wannan cutar hepatitis ɗin, zai yi gwajin HIV, zai yi gwajin mace mai juna biyu, zai yi gwajin mai kaza, zai yi gwajin duk wani gwaje-gwaje da ya kamata za a ce ai duk mutum ɗaya ne zai yi wannan.
Mm. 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 Mm.
Wato sai aka ɗauka shi a fannin abin da ya shafi gwajin babu ƙwarewa.
Mm. Haka ne.
Saboda mai ilimin da ake bayarwa na fannin karatun a can a irin ƙasashen mu ba a ba da wannan ilimin mai zurfi haka.
Mm. Eh. Haka ne.
Ilimin ko da ake bayarwa ana ba da ilimi ne kawai na ɗan gwaje-gwajen shi kenan. Amma ina masanan da za su bayar?
Mm.
Babu. An ƙi turo mutane su yi karatun, an ƙi ba mutane kuma ilimin su zo su ba mutanen mu.
Haka ne.
Saboda haka da yawan mutanen mu sukan mutu da ciwo ne a jikinsu, ba wai saboda babu maganin ba, saboda a'a, saboda babu masana a fannin abu da za su duba mutum.
Mm. Mm.
Sai a bashi da shi a je a dinga bashi wasu magani, sai a ce ai ana ta mai magani bai yi ba.
Haka ne.
A je wurin ƙwararre da zai bincika, ƙwararru kuma na binciken a kan fannin wannan abubuwan, to su ma suna da shi.
Super. Mm. Haka ne. To Allah ya sa mu dace. To sai da mun ce kamar na ƙarshe, kamar yadda aka bayani rabe-raben likita a asibitoci afwan. Akan samu kamar yadda muka ce clinic ko ana sukan ce matab, irin zaka kamar gida ne, eh, a mai da shi irin abin.
Maternity. Eh.
To shi kamar me amfaninsa ga al'umma, tunda akwai ƙaramin asibiti haka wanda ake yi, akwai babban asibiti kamar General Hospital, sannan akwai special kamar yadda aka ce akwai teaching hospital.
Eh.
To kuma duk da haka za ka ga a lunguna ko a layuka haka an buɗe ɗan ƙaramin clinic haka ko abun nan.
Na'am. Ana yi. Eh. Eh.
To shi me amfaninsa ga al'umma?
Na'am. Shi wannan amfani da al'umma shine yafi kusa da al'umma.
Mm. To
Wato akwai abin da ake yi ba a kwantar da mutane.
da yawa za ka ba a kwantar da mutum ma.
Misali su ma kamar a nan za ka samu cewa duk wanda ka gan shi a wannan wurin likita ne kuma ƙwararre ne, ko ma'aikacin jinya za ka same shi ƙwararre ne.
Mm. Mm.
Za ka ga akwai iya adadin aikin da ya kamata ma'aikacin lafiya ko likita ne Ko ma'aikacin jinya ne ya yi, zai iya buɗe wuri ko ɗan clinic haka nashi ya rinƙa yi.
Mhm. Mm. Mm.
Akwai iya aikin da zai iya yi, akwai kuma aikin da ba zai yi ba sai asibiti. So shi wannan aikin an yadda kowa zai iya yi, kowa zai iya buɗewa ya yi.
Mm. To.
Akwai masu kula da wannan.
Eh.
Sannan ba za kamar sunan suke sa da tsari, ba za ka yi aikin da ya wuce abin da ya kamata kai ba.
Mm.
Abin da ake wannan saboda misali ba tsakaninka da asibiti akwai nisa.
Mm. Eh.
Kana fama da wani ɗan ciwo, za ka iya zuwa wurin wannan su duba ka kuma su baka magani ka sha da sauransu.
Eh.
Saboda yawan population, yawan mutane, za ka samu cewa asibitin ma, hatta asibitocin kamar da za ka samu cewa sun yi suna sun yi kaɗan.
Haka ne. Kaɗan.
So kaga wannan yakan taimaka in ba ciwon da ya zama na ya fi ƙarfinsu ba ne.
Mm. To su wannan irin wannan ƙananan asibitocin zai rubuta mutum magani da sauransu.
A irin wannan asibiti za su iya wannan service ɗin. Zai rubuta magani ka sha da sauransu. Dama shine ake maganan, kamar mun taɓa yin wannan maganan cewa akwai lokacin da kamar yadda ake cewa ma'aikacin unguwar zoma yana komawa ne ma'aikacin jinya kai yana ansan umarni daga likita.
Mm. Mm.
Akwai kuma lokacin da muka ce akwai lokacin da shi kanshi kuma yakan iya zama kamar likita. Wato zai iya rubuta magani ya ba mara lafiya.
Eh. Ƙwarai.
Shine kamar wannan da kai magana.
Haka ne.
Dan clinic da ake buɗe su ɗan maternity haka.
Eh. Eh.
Akwai iya adadin ciwon da shi ya sani ga abin da ya kamata mutum ya sha, ga abin da ya kamata ya sha.
Eh.
Zai rubuta ma ya ce ka sha kuma ya baka sha kuma ka samu lafiya.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Amma kuma akwai abin da idan ya wuce to ba nashi ba ne.
Mm.
Ana buƙatan ga masani akan wannan abin.
Mm. Sai tura shi gaba ko kuma sai appointment asibitin da yake aiki, tunda mafi yawa za ka ga suna aiki a asibitoci dama.
Sai tura shi tunda yake ya je ya same shi, za a same shi. Yau wasu na aiki asibitin ƙwarai. To shi sai ake kira ma shi asibiti asibiti. Saboda abin sai ake kira asibiti, duk wani fanni na lafiya akwai ƙwararru a wurin. Amma shi wani ai ba a kira shi asibiti ba saboda bai cika wancan sharuɗan ba.
Haka ne. Eh, lallai kam. Haka ne. Haka sai tura mutum can.
Ba sai a tura mutum can ba sai da za a kira kalmar asibiti. Amma shi kaga wannan an ce maka asibiti yana buƙatar duk wani abu da ya haɗa akwai shi.
Mm. Da ake buƙata akwai. Mm. Haka ne.
Amma kaga a nan babu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yanzu a nan misali da zaka ce kana da mara lafiya ana buƙatar numfashin shi ne zai bai iya numfashi, yana so ya ɗauke, za a ɗauko shi cikin gaggawa.
Mm.
Ai ba su da ambulance. Ita wannan ɗaukar ma'aikacin jinya ba su da shi.
Lallai haka ne. Eh.
Sannan ana buƙatar wannan ambulance ɗin aƙalla a sa ma'aikatan jinya mutum biyu a ciki da likita ya bi wannan motar.
Mm. Mm.
Ana ɗauko shi kuma ana buƙatar a sa shi a wannan motar, a sa mishi wannan abun taimakawa wurin numfashin da sauransu.
Mm.
Kaga ba su da shi.
Eh, haka ne.
Kaga irin wannan mara lafiya ai ba za a je shi a nan ba.
Eh, lallai kam.
So za ka samu cewa da yawan marasa lafiya da suke zuwa irin wannan, wanda suke zuwa da ƙafansu ne, kana jin zazzaɓi haka ko kana jin wani da sauransu haka, za ka ɗan je a duba ka.
Ko kuma surgery ma na ado ɗin nan haka, tun da dama ba rashin lafiya ba ce.
Na do yauwa ba wannan ba ne. Yauwa sai su je wannan wurin a yi musu. Mu da ke kasan ƙasashen mu ba a cika irin wannan ba mu damu da wannan adon ba da su gyaran jiki ba.
Eh. Eh, ba mu damu da wannan gyaran jiki ɗin ba.
Amma wani abu ne wanda za ka yi cewa za ka mutum ya daɗe da shi a jikin shi kuma ana yi, amma wasu da yawa ba su sani ba.
Mm. Eh, lallai kam.
Za ka ga wani tabo ne wanda yake da ka zo za a yi maka shi cikin sauƙi kuma a yi ka samu lafiya da sauran mutum ya wani a gyara, eh.
Haba, haka ne a gyara tabo ɗin. Haka ne.
Yeah.
To kamar shi likita mai duba mutane, kamar akwai adadi da ya kamata ya duba a rana kada ya wuce haka?
Eh, lallai akwai.
Aha.
Akwai adadin mutane marasa lafiya da ya kamata ya duba.
Marasa lafiya da ya kamata ya duba.
Ka san abin da yake wannan shine cewa akwai abin da ke kira in aka ana maganan kamar a turanci ana kiran shi human resource
Mm.
in yeah, in the health in hospital.
Eh.
Shi ma'aikacin human resource in health idan ana maganan wa'annan, watan kamar a Hausa ana kiran shi ma'aikata na lafiya.
Mm. Eh.
So a kowane asibiti akwai adadin ma'aikatan da ya kamata yake da su.
Mm.
Sannan kuma a wannan ma'aikatan akwai adadin kowane likita, akwai adadin marasa lafiyan da ya kamata ya duba.
Marasa lafiya.
Sannan akwai adadin marasa lafiyan da ya kamata a ajiye a asibiti, a ajiye su.
To. A asibitin ya kama ajiye su.
Sannan kuma akwai marasa lafiya kowane rana ƙa'idan da ya kamata a duba. To sannan yawan likitocin wasu asibitocin da za ga cewa bai kamata mutum ya duba, aƙalla mutum ya duba mutane a rana, ya duba mutane da yawa, ya duba su 20.
Mhm. Eh. To mutum 20 shi likita kenan.
Mutum 20 shi likita kenan.
Haka wannan shine bisa ƙiyasi kenan.
Bisa ƙiyashi ya duba shi kenan.
Mhm. Haka ne.
Kada yana buƙatar ya huta, ya nazari da sauransu.
Eh.
Da ci gaba da wasu bincike. So amma abin za ka ɗauka suwa da yake yanayin abin da aka ce ma lafiya shi yana buƙatar ceton ran mutane ne.
Mm.
Za ka iya cewa misali likita ne kana aiki, ya kamata ka ga mutum 10 ne, amma akwai mutane sama da 30.
Mm. Haka ne.
Lokacin da za ka tashi kana aikin ka ce kai ka gaji ko lokacin ka ya yi, wani a lokacin kuma shi ya kamata ya shigo, ka ce ba za ka gan shi ba.
Lokacin ya ƙare. Mm.
To tun daga ranar kuma duk duniya baka da maƙi, bai da maƙi irin ka.
Eh, akwai wannan.
Cewa shi yanzu ya zo kana so ya mutu ma kenan. Ka fahimta ai? So wani lokacin dole za ga cewa yanayin aiki ya sa kuma dole sai ka duba fiye da yanda Tafi.
Haka ne. Mm.
Amma idan akwai wadatar likitoci, zaka cewa ana rabawa.
Eh, wannan ya tafi, wannan ya zo ya shiga.
Wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo.
Mm.
Za kuma ka'idan cewa mutum baya wuce haka.
Haka ne.
So amma wani zaka iya zauna kamar ƙasashen misali, zaka mutum tun safe. Saboda menene? Likita ne yau yana wannan asibitin, ba zai aiki a asibiti ɗaya ba. Kana kai likita ne, idan yau na zo na yi aiki na gama duba, ina buƙatar in je in yi nazari.
Mm.
Sannan in ka gama kana aikin likitanci, ba daga ranar ka gama karatu ba ne, kullum kana cikin karatu ne, kana cikin nazari.
Haka ne, haka ne.
So idan ka gama duba mutane, kana buƙatar ka huta, sannan kuma ka je ka yi nazari, sannan za ka dawo gobe.
Mm. Mm.
To za ka samu mutanen mu kamar irin likitocin za ka samu suna aiki asibitoci da dama.
Mm. A fito daga wannan a tafi wannan, a fito wannan.
Sai a fito daga wani, a fito daga wancan. Na farko bai huta ba, sannan ƙwaƙwalwar ma tana buƙatar hutu, bata huta ba. Abin da ya kamata yi bai zai yi shi ba. Sannan binciken da ya kamata ya, nazarin da ya kamata ya, ba zai je ba.
Subhanallah.
To kaga ta inda ake samun matsaloli kenan.
Eh, sai ga mutum shi me yake ba muhimmanci abin da za a samu ne, ba wai lafiyar mutane da.
Muhimmanci abin da ya samu, ba wai lafiya ba. So za ka samu cewa idan likita yanzu da za mu da likita zai zo duba mutum 10, ko a ce an ƙaida mishi yau zai duba mutum 10 ne, da iya mutum 10 nan zai duba.
Mm. Mm.
Za kuma ya duba su, idan ka duba record ɗin duba, za ga ya duba su, ya duba abin da ya kamata ya duba. Amma idan ya duba ya duba can ya gaji, za ga wani abin ma bai duba ba
Bai tambaya ba, bai duba ba.
saboda ya gaji.
Haka ne.
Sun wuce ƙa'ida da sauransu.
Eh, haka ne.
Saboda kaman karatu ne, kowane mutum akwai adadin akwai ya karanta a rana.
Abin da ya kamata ya karanta a rana. Eh.
Idan ya wuce wannan lokacin, in ya wuce wannan tsawon lokacin, za kuma ba karatun yake ba, bai fahimta, sai dai kawai yana kallon baƙi ne.
Mm. Ba fahimta yake ba. Eh, lallai ana.
So ana samun wani ko a aiki ana samun wannan. Idan kai aiki, in kai aiki wuce ƙa'idan aiki, za ga aikin da ana yi ne
Mm, haka. Sai ha'inci ya shiga.
sai ha'inci ya shiga. So da yawan wasu asibiti, yawa da yawan wasu asibitocin za ka samu cewa yawan marasa lafiya da kuma rashin likitocin shi yake kawo yawan kaga mutum likita ɗaya na ta duba mutane da dama.
Tunda ba a bashi haƙƙinsa ba. Mm. Haka ne. To kusan zan ce wannan ne ya kawo mu ƙarshen wannan zama namu na wannan lokaci kenan.
Okay.
To masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan zama na wannan lokacin. Kusan abin da likita ya tanadar mana kenan, ban sani ba ko akwai wani ƙarin bayani da za a yi ko kuma shi kenan.
Na'am, ƙarin bayani za a yi shine cewa abin da ya shafi da muke muna magana akan shi, abin da ya shafi asibiti ne, yana da gayan muhimmanci idan mutum ya ji jikin shi ko yanayin jikin shi bai bashi ba, ya ƙoƙari ya ga likita.
Mm. Mm.
Kai ya zamana cewa idan likita ya baka magani yau, dan ka je asibiti, ka taɓa zuwa asibiti sai aka duba ka, sai aka ba mutum magani, sai ya sha sai ya warke.
Haka. Mm.
Kai ya zamana cewa kuma daga ranan sai ya rinƙa siyan wannan maganin yana sha.
Haka ne.
Ka fahimce ni ai?
Eh, na'am.
Watan ba wai ya zamana cewa dan yanzu yau an je an same ka, yau mutum bai da lafiya, yana fama da ciwon kaza, yana fama da ciwon kaza, sai likita ya ce ka rubuta, ya rubuta mashi magani kaza.
Eh.
Ba yana cewa dan ka iya karatu, ka iya rubutu, ka gane abin da ya rubuta maka ba, ka je an siya ka sha ba, ka samu lafiya.
Mm.
Sai gobe ka ƙara jin wannan ciwon na dama na damunka, sai kuma ka ce ka ƙara siyo wannan maganin ƙara sha.
Ciwon. Akwai buƙata a sake ganin likita.
Akwai buƙatar ka ƙara zuwa ƙara ganin likita, ya ƙara bincika me yasa wancan da ka sha maganin kuma ciwon ya ƙara dawowa.
Haka ne. Mm.
Ka fahimta me ya buƙata ya ƙara faɗaɗa bincike a kai.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Ba mamaki ya canza maka magani, a ƙara kuma wasu bincike, kuma ba mamaki a ce a siyan maji an gwada ka, an yi wasu bincike da wasu abubuwa.
Eh.
So amma a lokacin da kuma ka ƙi zuwa a yi, baka tafi asibiti ba, ka koma kana sha, maimakon ka samu magani sai kuma ka ƙara sama kanka wasu rashin lafiya.
Mm. Mm. Haka ne.
So ina ba mutane da yawan mutane, idan ina ba mutane shawara cewa da idan mutum ya ji bai da lafiya, ya rinƙa zuwa asibiti, sannan kuma ko da ya je asibiti ya sha magani sai bai samu sauƙi ba, ya ƙara komawa zuwa wurin likitan nan.
Mm. Eh. Kada ya sake nemo wani ya sake ya ɗora.
Kar ya samu yauwa ya ɗora a kai. Ko da ya saba da shan magani ya samu sauƙi, kai ya zama cewa shi ya zama likitan kanshi.
Haka. Mm.
Ai tun da ya sha wannan maganin ai yana samun sauƙi shi a'a, ya ƙara komawa ya ƙara ce ma likitan nan gashi kuma ciwon nan da na sha, na sha magani, ga kuma ciwon ya ƙara dawowa.
Haka ne. Mm.
Zai ƙara dubawa da wani magani ya baka, ga maganin da ya baka, to yanzu me ya kamata yi?
Haka ne. Mm.
Shi likita ne ya san abin da ya kamata yi. Shi ne zai gaya maka a'a zai canza magani ne, a'a za ka yi wani gwaje-gwaje ne, shi ne zai faɗa maka.
Mm. Mm. Haka ne.
A'a za ka ci gaba da shan wani maganin, shi ne ya kamata ya faɗa maka. So amma da yawan mutane sai su ce a'a, da an ce an rubuta na farko shi kenan,
Mm. Indai an rubuta na farko ɗin nan shi kenan. Hamma wasu su taya shi.
su taya shi. Wani ma da an ce ai ciwon kai ne, a'a ka sha kaza kawai ai za ka samu sauƙi.
Eh. Shi kenan. An samu sauƙi.
Ciwon kan wane da na wane da bambanci.
Haka ne.
Jawabin da wannan ya ma likita ya bashi wannan maganin, ba mamaki kai bayanin da kai mishi zai sha bamban da wannan.
Mm.
Abin da ya sa maka wannan ciwon da har likita ya gane ya ce ka sha wannan, abin da ya sa ma wancan daban.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda shi likita dole sai ka yi bayani, ka faɗa abin da ke damun ka da musabbabin abu, zai gane cewa ga abin da ya kamata ka sha.
Mm. Haka ne.
Ba wai zai kalle ka ba ne kawai ya baka magani. Ana buƙatar ka yi bayani, ya aka yi kaza da sauransu, ya gane ga matsalar.
Haka ne.
Shi ai awo.
Abin ma ya gagara ayi awo.
In abin ma ya wuce ne shi ma wurin shi awo.
Haka.
To ka kai ana buƙatar ka je ka yi bayani. Ba kuma kawai mutum ya zama shi likitan kanshi ba ne.
Haka ne.
Lallai al'umma su guji wannan abun.
Su guji yawan shan magani ba tare da umarnin likita ba.
Eh.
Wannan babban haɗari ne. Maimakon mutum ya samu lafiya, sai kuma ya ƙara samun wata rashin lafiya.
Haka ne. Rashin lafiya ta daban. Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fata masu kallon mu da sauraron mu za a ji wannan kira da likita ya yi na lalle zama na mutane an dage da wajen kiwon lafiya.
Amin.
Dama shi shirin namu ya ɗoru ne kan kiwon lafiya, kuma da fatan za a amfana kuma a yi ƙoƙari wajen kiyaye kai, ko ba kuma ibada ce. Ma'ana kiyaye lafiya ko kiyaye kai daga kamuwa daga rashin lafiya shi ma wani nau'i ne na ibada wanda yana daga cikin godiya ga ni'imar da Allah ya yi wa mutum ta lafiya ɗin, ya zama na ya kiyaye ta, ya amfani da ita yanda ya kamata. To a madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da shi kuma babban baƙon mu Dr. Hussein Magaji, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.